أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, wata Ramadan, wanda wannan shine zama na 11 a cikin wannan wata, kuma shine majalisi na bakwai a cikin surar da muke cikinta, wato surat Maryam alaihi salatu wassalam. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, muna tsaka da karkare ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki yake hakaita mana kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mahaifinsa cikin tattaunawa da ta gudana a tsakaninsu na kiran da ya mawa mahaifinsa na ya kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta, ta hanyar tambayoyi waɗanda suke za su dawo da wanda aka yi mawa cikin hayyacinsa da hankalinsa, domin ya zamanto ya kama shi da hujja. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yadda wannan tattaunawa ta kasance har zuwa inda muka zo falamma i'tazalahum wama ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Malama ta ja mana ayoyin, lokaci ya cimma mu, irin yadda mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ba shi amsoshi ko amsawa da take tana nuna ba a karɓi saƙon da ya zo da shi ba, kamar yadda kuma rai ya ɓaci ma za a iya ɗaukar mummunan mataki a kansa. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ba shi ansa da take cike da aminci, cike da nuna hali na nagarta na muminai, kuma ya alkawaranta cewa lallai zai bar wannan al'umma saboda ya yi kira, ya yi kira ba amsa ba, kuma ya zamanto cewa abin da mahaifin ya yi masa umarni da shi ya cika masa wannan umarni nasa, tunda yake ba sabon Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga aya ta 49 domin ya zamanto la'alla ta zama ɗar uwar aya ta ƙarshe ɗin fil ma'ana insha Allah. Malama, sai a karanto mana ayoyin guda biyu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه يتي يقول تعالى ألا مدوككين سركي ياتي فلما اعتزل الخليل أباه وقومه، لوكacin da Ibrahim alaihi salatu wassalam badaɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaurace ma wa mahaifinsa da kuma al'ummarsa da jama'arsa, abdalahu Allahu man huwa khairun minhum, Allah Maɗaukakin sarki ya musanya masa da waɗanda yake sun fi su alkhairi. Wa wahaba lahu Ishaqa wa Yaqub, ya masa kyautayi da ɗa Ishaqa da kuma Yaqub, yani ibnahu wa ibna Ishaq, yana nufin cewa ɗansa Ishaq da kuma ɗan ɗan nasa wanda shine Yaqub, kama qala fil ayati al-ukhra wa Yaqub nafila, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi haka din a wata ayar a wani gurin, wa Yaquba nafila, ai akai zamanto an azurta shi da Yaquba ƙari akan Ishaq. Wa qala wa min wara'i Ishaqa Yaqub, kamar yadda dai wata ayar ta ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub, ai bayan Ishaqa an sami Yaqub. Wala khilafa anna Ishaqa walidu Yaqub, malai ce babu wani saɓani akan cewa Ishaqa shine mahaifin Yaquba. Wa huwa nassul Qur'ani fi suratul Baqara, malai ya ce wannan kuma nassi ne na Alqur'ani kamar yadda yake a cikin suratul Baqara, Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. A nan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya tambayi ‘ya'yayensa lokacin da mutuwa ta cin masa cewa idan ya tafi akan me zai bar su, ma'ana a matsayinsa na uba na ƙwarai, a matsayinsa na annabin Allah, yana ƙoƙarin ya ƙara tabbatarwa da iyalansa abin da yake ya nusashe su a kan shi na bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da kaɗaita sa a cikin bauta. Har izuwa ƙarshen rayuwarsa bai gushe ba yana tambayar su, idan na tafi me za ku riƙa a bayana? Sai suka ce za mu riƙi ilahaka, Ubangijinka, da ilaha aba'ika, da ubangijin iyayenka ko mahaifanka ko babanninka in saha wannan Hausar. To da suka tashi lissafin su sai suka ce Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Suka ambaci waɗannan guda uku, sun kira kakansu, sun kira babansu, sun kuma kira baffansu. Ma'ana wannan ya nuna kenan jeri ne na iyaye. ولهذا إنما ذكر هاهنا إسحاق ويعقوب، أي جعلنا له نسلا وعقبا أنبياء. Amma ya ce a nan gurin an nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi baya, ya azurta shi da magada, ya azurta shi da zurriya wadda za su zamanto cewa annabawa. Aqarra Allahu bihim aynahu fi hayatihi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanyaya idanunsa, ya sanyaya zuciyarsa da su a rayuwarsa. Shi yasa Allah ya ce wa kullan ja'alna nabiyya, falau lam yakun Yaqubu alayhi salam qad nubbi'a fi hayati Ibrahim lama iqtasara alayhi. Malam ya ce ba dan cewa Allah Maɗaukakin sarki da a ce Annabi Yaquba bai a aiko shi a matsayin annabi ba a rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, to da ba a ambace shi ba, da ba a tsaya a iya a ce Yaqub ba, da sai a ambaci har Yusufa. Amma me isa ba ambaci Yusufa ba? Saboda shi bai tadda zamanin Annabi Ibrahim ba. Abinda malam yake so ya nuna mana a nan shine cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa Annabi Ibrahim falala da ya riski annabtar ɗansa Ishaq, sannan kuma ya riski annabtar jikansa Yaqub. Me isa ba ambaci Yusuf ba a nan duk da Yusuf ɗan Yaqubu ne? Saboda Annabi Ibrahim bai cimma lokacin Annabi Yusuf ba. Da haka sai aka ambaci iya guda biyun nan a nan gurin. Sannan malam ya kawo mana hadisi wanda yake ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Yusuf nabiyullah Ibnu Yaqub nabiyillah Ibnu Ishaq nabiyullah Ibnu Ibrahim khalilillah. Malam ya kawo mana wannan asar domin ya ƙara tabbatar mana da cewa lallai fa Yusuf annabi ne, lallai Yaqubu annabi ne, lallai Isma'ilu annabi, Ishaq annabi ne, kuma wannan dan wannan ne, dan wannan ne. Amma me isa ba ambaci Yusuf ba? Saboda Annabi Ibrahim bai cimma ma wannan lokaci ba. Kuma a cikin dai asar ɗin yana ƙara tabbatar mana da cewa me shi fa Yakubu ɗin nan ɗa ne ga Ishaqa, ba wai jeren giyar 'ya'yan Annabi Ibrahim ba ne ba ake ambata, don kar wani ya ɗauka cewa don an ce Ishaqa wa Yaqub ana nufin 'ya'yayensa ne guda biyu. A'a, magana ce ta ɗa da kuma jika. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari lokacin da ya ƙaurace ma wa waɗannan al'umma tasa. To Allah Maɗaukakin sarki bai bar sa haka nan ba, sai ya zamanto ya masa sakamako da abin da yake kyakkyawa ne, ya yi masa sakamako da abin da yake mai faranta rai, ya masa sakamako da abin da yake sa ya dace da jinsin aikin da ya yi. Ya yi aiki na ƙwarai, ya sadaukar da ƙaunarsa ga iyalansa, ƙaunarsa ga al'ummarsa, ƙaunarsa da garinsa, duka ya zama ya ƙaurace wa al'ummarsa saboda me? Ƙaunar da yake yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya fifita ya zaɓi inda zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki cikin aminci da kwanciyar hankali da kuma tsayar da addininsa. Wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli min salihin. Yace zan tafi zuwa ga Ubangiji na, Ubangiji na mai shiryar da ni ne. Ma'ana wannan shirya da nake kanta Allah Maɗaukakin sarki shine ya ɗora ni akan bigiranta, don haka zan tafi in ci gaba da bin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya min ni'ima da shi, in ci gaba da bin shiryar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ni a kanta.
Kuma bai tsaya haka ba, sai ya roki Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi daga zuriya ko daga 'ya'ya ko daga abokan zama waɗanda suke nagartattu. Sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya azurta shi. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. A can Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a wuri daban-daban yadda aka yi bisharar ɗan ta zo masa da yadda ta kasance. La'alla nan gaba idan surori mun cin musu cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki za mu ji waɗannan ɓangarori. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta annabinsa Ibrahim alaihi salatu wassalam da wannan falala da wannan ni'ima. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wahabna lahum min rahmatina. Ma'ana bayan an faɗa cewa shi ga abin da aka bashi na cewa falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya, kowanne a cikin su an sanya shi ya zamanto annabi. Sai kuma Allah ya ce wa wahabna lahum min rahmatina, muka kuma yi musu baiwa daga rahamar mu su ga baki ɗaya ɗin, dawa dawa kenan, da Ibrahim da Ishaq da Yaqub. Allah ya ce wa wahabna lahum, mun yi musu baiwa daga rahamar mu, min rahmatina, daga rahamar mu, wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, sannan kuma muka sanya musu kyakkyawan ambato maɗaukaki. Ma'ana yanzu an tashi daga maganar shi kadai Ibrahim da alaihi salatu wassalam da abin da aka masa, an haɗo abin da aka yi masa, aka yi ma ɗansa, aka yi ma wa jikansa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daga rahamarsa. Allah ya azurta su da ilimi wanda yake mai amfani, Allah ya azurta su da aiki wanda yake na ƙwarai, Allah ya azurta su da arziki wanda yake mai yalwa, Allah zuriya wanda take mai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su matsayi wanda yake maɗaukaki mai daraja da sauran alkhairai waɗanda suke masu tarin yawa, kamar yadda malamai suke ƙoƙarin fassara min rahmatina ɗin nan, daga rahamar mu. Duk wani alkhairi da ka sani Allah Maɗaukakin sarki ya azurta sulalar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da shi da ɗansa Ishaq da kuma ɗansa Yaqub. Allah ya ba su dangogi na alkhairai masu yawa wanda suke amsa sunan rahamar Allah, domin duk wani alkhairi yana daga cikin jin kai da kyautayi da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa ma bawansa bayinsa. Shi yasa ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitab wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. A duniya bayan an mai kyautayin 'ya'yan, sannan kuma aka sa a cikin zuriyarsa annabta, sannan wal kitab, aka aiko musu da littafi wanda yake za su kira mutane zuwa ga gare shi, sannan wa atainahu ajrahu fid dunya, muka kyautata masa, muka ba sa ladansa tun daga nan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da nau'in abin da yake sunan shi ajir daga gurin Allah Maɗaukakin sarki, abin da yake sakantawa. To sakantawar Ubangiji kuma ta ƙunshi duk waɗancan alkhairai da malamai suke faɗa: ilimi wanda yake mai amfani, arziki mai yawa, zuriya mai albarka, aiki na ƙwarai, duk yana cikin sakantawar da Allah Maɗaukakin sarki zai wa bawansa na gari a nan. Sannan kuma wa innahu fil akhirati lamina salihin, a ranar gobe kiyama kuma zai tashi cikin salihan bayi. Da haka wa wahabna lahum a nan gurin gabaki ɗayansu sun shiga ciki. Sannan Allah ya kuma cewa waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, sannan muka sanya musu ambato, muka azarta su da ambato maɗaukaki. Ma'ana in za a ambace su, za a ambace su ambato na yabo, ambato kyakkyawa, ambato na gaskiya. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gadar da wannan ambaton a cikin al'umma har zuwa ranar alkiyama. In za a ambaci zuriyar Annabi Ibrahim a matsayin karan kansa, a matsayin ɗansa Ishaq, a matsayin ɗansa jikansa Yaqub, za a ambace su ambato na ƙwarai. In za a ambaci zuriyar shi karan kansa Yaqub, Yusuf alaihi salatu wassalam, za a ambace shi da ambato na ƙwarai. Kun ga sai Allah ya ce waja'alna lahum, su ga baki ɗayan su, lisana sidqin aliyya, za a ambace su ambato wanda yake maɗaukakaki. Kuma wannan sai ya zamanto kamar amsa wata addu'ar ne dai da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam din yayi. A can suratul Shu'ara Allah madaukakin sarki ya gaya mana inda yake cewa waj'al li lisana sidqin fil akhirina. Ya roƙa kuma Allah madaukakin sarki ya basa. Wazkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisati dhikra ad-dar wa innahum indana Laminal mustafain al akhyar. Allah ya ambace su a matsayin zaɓaɓɓu managarta a cikin zaɓin da Allah Maɗaukakin sarki kan iya mawa bayi. Shi yasa malam ya ce waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, ya'ni thana'ul hasan, ambato wanda yake mai kyawu, yabo za a dinga musu yabo mai kyau, ba yabo na wuce gona da iri ba, ba yabo cikin abin da yake bai dace da haƙƙin a ɗauka a basu a matsayinsu na annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, ba a matsayinsu na a jingina musu yabo wanda ya wuce nasu bai kai ga zuwa ga yaban da za a yi mawa Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya kama magana ta Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi, yake cewa inna ma qala aliyan li anna jami'al milal wal adyan yuthnuna alaihim wa yamdahunahum salawatullahi wa salamuhum alaihim ajma'in. Yace abin da yasa aka ce lisana sidqin aliyya, kamar yadda ya hakaito daga Ibn Jarir, shine cewa saboda dukkanin almilal wal adyan, aƙidu daban-daban da addinai daban-daban, sun kasance suna yabansu, suna faɗan alkhairi a kansu, suna yabansu da kalmomi waɗanda yake suka sun cancanci a yabe su da shi. Salawatu rabbi wa salamu alaihim, abincin Allah Maɗaukakin sarki da salatin sa ya tabbata a gare su baki ɗaya. Wannan ita ce fassarar da malam ya ba ma wa kalmar aliyya. Yan uwa, wannan shine ƙarshen kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wannan sura, kamar yadda muka ji Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana ita. Cikin wannan sura akwai kissa, akwai abubuwa na ƙaruwa, na tarbiyyantarwa, na ilimi ƙwarai da ma'abocin karanta Alƙur'ani da bibiyar ma'anoninsa da kuma tuntuntuni a ciki zai amfana da su. Daga cikin waɗannan fa'idoji, in muka koma tun farko, za mu ga yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya dinga mawa mahaifinsa magana, ya abati, ya abati, ya abati. Da ɗai bai kira shi da sunansa ba wanda yake asalin sunansa. Wannan yana nuna yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake girmama mahaifinsa da kuma yadda yake ƙaunarsa. Ya babana, ya babana. In ya ce ya baba ta wadatar, amma sai ya dinga cewa ya babana, ya babana, domin baban ya ji cewa har yanzu fa da nake kiranka zuwa ga gaskiya ina ƙaunarka, har yanzu da kake kan layi daban ina kan layi daban, akwai ƙauna ta uba da ɗa a tsakanin waɗannan abubuwan da nake gaya maka ba dan ba na son ka ba ne ba, ba dan na raina ka ba ne ba, ba dan kaza, ba dan kaza ba. Cikin abin da ta iya yiwa wanda ya ambace shi da sunan shi na kai tsaye zai iya jin haka, ta iya yiwa da ya ce ya baba zalla zai iya jin haka, amma sai ya ce mi ya babana, ma'ana har yanzu dai kana nan a matsayinka na mahaifina. Kamar yadda kuma a cikin hakan za mu ga kai tsaye ba fara tuhumar yayi ba, ba kuma fara umarni ya fara bashi ba, bai ce mishi la ta'bud, kada ka bauta ko kada kai kaza ba, sai ya fara masa da tambaya, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Magana ta nutsuwa, magana ta kwanciyar hankali, magana ta wadda yake so ya juyo da hankalin mahaifin ya yadda da abin da yake so ya kira sa a kansa. Ba wai fara masa yi da tuhuma kai tsaye ko kalmomi waɗanda za su iya sa a nuna wa mutum tun farko kawai an zo a yi maka a mene ake ce mishi kamar attacking ɗinsa kawai ake yi ba. A'a, magana ake so a yi mishi wadda hankalinsa ake so ya karɓi wannan abin. Da haka sai ya fara mai magana da hankali don ka gane abin nan da kake bautawa ba zai amfanar da kai komai ba, wannan bauta da kake yi ba za ta sa ka samu sakamakon komai ba, abin da ma kake bautawa ɗin nan bai ji, bai gani, bai kaza. Kun ga ya fara mai magana da hankalinsa domin ya dawo da shi zuwa ga hayyacinsa. Kuma sannan ya ƙara nuna masa cewa ni ɗin nan fa ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, abin da ya zo min na daga ilimi bai zo maka ba. Ma'ana yana so gaya mishi wannan abin ba shaci faɗi ba ne ba, ina da hujja a kansa. Amma kuma duk da haka bai kore ma wa mahaifinsa ilimi ba, sai ya nuna cewa kana da ilimi, ni ma ina da ilimi, amma abin da ya zo min kai bai zo maka ba. Ma'ana bai ce mahaifinsa bai ba jahili ba ne ba. Da kai tsaye ya ce mishi kai baka sani ba, to ya tuhume shi da me? Da jahilci. Amma sai ce ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, wannan din dai da nake magana akan shi kai bai zo maka ba ne ba, amma ka san saura, shine muqtadal kalam, ka san wasu a domin ya ba wa zuciyar shi tattashin cewa kar fa ya ji cewa yana ƙoƙarin nasabta masa jahilci ne ko bai sani ba ne ba. Da haka sai ya mishi wannan kalmomi. A wannan gaba dai ina so in ce ya yi amfani da kalmomi waɗanda suke nuna girmamawa, suke nuna darajtawa, kuma a Sannan kuma a cikin faɗinsa inna shaitana kana lirrahmani asiya, lallai shaiɗan kan ba kowa ba ne ba face mai bijire mawa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, mai bijire wa Ubangiji wanda yake mai rahama ne mai jin ƙai. To a cikin idafar da yayi ta al-isyan, bai zaɓi kowane suna cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki ya ambata ba a wannan gaba sai ar-Rahman. Yana nuna cewa al-ma'asi tamna'u al-'abda min rahmatillah, cewa sanda ka zamanto al'asi mai saɓon Allah Maɗaukakin sarki, to kar fa ka ɗauka dan ka ji ar-Rahman ka ɗauka za ka samu ka yi shirka, kuma ka ɗauki cewa saboda Allah mai rahama ne zai ji kanka, zai tausaya maka, zai baka kyakkyawan sakamako. A'a, yana dai gaya masa in dai kan kana kan isyan ɗinkan nan na kafircewa Allah da bautar gumaka, to kar ka tsammaci cewa ar-Rahmanu zai yi maka rahamarsa, domin baka bi hanya ko tafarkin da za ka samu rahamar Allah ba. Kamar yadda kuma a ciki yana ƙara ba mahaifinsa saƙon cewa ne Allah fa mai rahama ne mai jin ƙai. Shi yasa ya ƙara ambata masa wannan sunan nasa domin ya dawo da shi cikin hayyacinsa, ya bi hanya da tafarkin da yake zai samu wannan rahama ta Allah Maɗaukakin sarki. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman, ina jin tsoro na azabar Allah ta shafe ka. Malamai suka ce a nan gurin yayi ta'abiri da me? Inni akhafu, ina jin tsoro, ina jiye maka tsoron azabar Allah ta shafe ka. Yana da tabbaci duk wanda ya mutu akan kafirci azabar Allah za ta shafe shi, amma a nan da ya tashi yin ta'abirin sai ya sa shi da alkhawfu, ina jiye maka tsoro, ina jin fargabar ka za ya same ka. Bai yankewa lamarin hukunci ba. Malamai suka ce a cikin nan akwai at-ta'addubi ma Allah, ya tsantsanta ladabinsa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya tsananta ladabinsa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin bai yi wa Allah shishigi ya yanke mai hukunci ba, domin tun da mahaifin yana raye bai mutu ba, ana sa rai da ko dai ya ci gaba rayuwa a kafircin ko kuma ya zamanto ya bi ya yi zo ya yi imani, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da rahamarsa, ya ji kansa, ya bashi kyakkyawan sakamako. To sai bai yi wa Allah Maɗaukakin sarki riga malam masallaci ba, da haka sai ce a khafu, a yanzu kan ina jiya maka tsoro, in dai ka ci gaba akan wannan tafarki to za ka samu azabar Allah. Kamar yadda kuma a lokaci guda yake ƙara sa mahaifin nasa ya bar masa wata ƙofa ta arraja, ta fata. Ma'ana bai ce na yanke maka hukunci ba, bari ya ce to shikenan, riƙe kalmominka, riƙe da'awarka, ba zan bi ba. Sai ya jiye mishi tsoro domin mahaifin ya gane cewa to tun da ji min tsoro ake, me zan yi in kauce ma wa wannan azaba ta Allah Maɗaukakin sarki. Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. A cikin nan waɗannan kalmomi da mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gaya masa, malamai suka ce akwai tausasawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai lallashi a gare sa. Ka saurara, gashi mahaifin Annabi Ibrahim wanda yake kakanka, wanda yake magabacinka zuwa da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, ga yadda mahaifinsa ya masa. Da haka kai ma yadda al'ummarka da mutanenka a lokacin nan suke yi maka, da yadda makusantanka suke yi maka, da yadda suke tuhumarka, suke musu da abin da ka zo da shi, suke cutar da kai, suke gaya maka baƙaƙen maganganu, suka kuma ƙin imani da kai, ka yi haƙuri kamar yadda shi ma ya yi haƙuri. Da haka saƙo ne ga duk wani wanda yake kira zuwa ga tafarkin Allah, duk wani wanda yake gaya wa makusantansa ko ‘yan uwansa ko al'ummarsa gaskiya cewa in ka faɗa ka shirya za a faɗi baƙar magana, in ka faɗa ka shirya za a iya yi maka kalmomin da ba su dace ba, za a iya ɗaukan wasu munanan kamar mataki ma da za a ɗauka a kanka, amma duka ka yi kwaikwayo da annabawa tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam har zuwa kan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, na irin yadda suka yi haƙuri suka jure duk da wannan ɗin da aka yi musu. Kamar yadda kuma a ciki za mu ƙara fahimtar qala salamun alaika sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, yanda mai yin da'awa wanda lokacin da ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki na gaskiya aka gaya mashi munanan kalmomi, ga yanda ya kamata ya yi. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, ka ba da saƙo wanda yake na aminci, saƙo wanda yake nuna cewa kai fa ba tashin hankali ka zo da shi ba. Kar dan an gaya miki ba daɗi ke ma ki ware ki faɗi kalmomi ki ce ai ni ma an man kan kara zan yi na ici, Ni ma ba a fi ni kalmomi ba, ni ma ba a fi ni kaza ba. A matuƙar a tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki mutum yana kira zuwa ga a kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, yana kira akan a gyara ɗabi'u, a gyara halaye, a yi abin da Allah ya ce a yi, a bar abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, to in an gaya maka ba daɗi ki jure, ladanki yana gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Irin yadda annabawa suka jure, ladansu ya zamanto mai girma a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma in ma kin samu dama, to ki taka mataki na gaba, shine ki faɗi kalmomi waɗanda suke masu daɗi, ki ba da kalmomin da suke nuna aminci da kwanciyar hankali. Salamun alaika sa'astaghfiru laka rabbi. Gashi dai sallama yake yi wa baban nasa, amma me a cikinta yana ƙara bashi saƙon cewa ina nema maka gafarar Allah, zan tafi in ci gaba da roƙon Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, Allah ya fahimtar da kai, Allah ya kaza. Wannan ya nuna mutum ya kullata, ya nuna ya fusata? Bai fusata ba. To kamar haka ne ya kamata ya zamanto cewa mai kira zuwa ga kalmar Allah yana ƙoƙarin lazimta da irin waɗannan ladubba da irin wannan halaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Allah ya bashi sakamako irin sakamakon aikin da yake yayi na ƙwarai kuma domin Allah, domin kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka lokacin da ya zamanto ya ƙaurace ma wa mutanensa, ya bar 'yan uwa da masoya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya musanya masa, sai ya azurta shi da wasu makusantan waɗanda suke nagartattu, wanda zai samu kwanciyar hankali da kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da shi a cikin bauta. Sai azurta shi da 'ya'ya da jikoki waɗanda suke masu adadi, waɗanda suke nagartattu, har ma ya zaɓa daga cikinsu ya sanya wasu suka zamanto annabawa. Kamar yadda a cikin kaɗaituwar kiran Ishaqa wa Yaqub a nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su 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 biyu, duk da yake Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana da ɗa wanda yake mai sunansa Ismail alaihi salatu wassalam, kuma shine babban ɗansa gabanin Ishaq, gabanin ma Ishaq ya zo ya haifi Yaqub. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kirawo a nan gurin mai Ishaq da kuma jikansa ta ɓangaren shi Ishaqan, wanda shine Yaqub. Sai malamai suka ce a nan gurin akwai dalilai da za a iya hasasowa cewa tana daga cikin hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a nan gurin su bai ambaci Isma'ila ba, duk da Isma'ila shine babba. Na farko suka ce domin sulalar Ishaq wadda ta biyo Yaqub, wadda ita ce akwai jerin gwanan annabawa masu yawa a ciki. Da haka sai Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba da wa wahabna lahum ɗin nan, dukka sun haɗu a ciki, sai aka ambace su kaɗai, ba ambaci Annabi Ismail alaihi salatu wassalam batun da shi a sulalarsa babu jeren giyar annabawa da yawa a tafe, shi babu sai da aka zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka nan da aka tashi lahum, tun da sun fi yawa, sai aka ambace su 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 kaɗai. Sannan kuma suka ce ta iya yiwuwa an ambaci Ismail ne a nan saboda ya zamanto cewa daban, ba ambace shi da su a nan ba saboda in an tashi a yi magana akan falalarsa shi ma shi shi kaɗai. Kamar yadda kuma a cikin nan gurin akwai bayani wanda yake na musamman, kasantuwar cewa matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda ita ce Sara alaihi salatu wassalam, ita ce matarsa ta fari, da ita ne aka sha wannan gwagwarmaya, kuma ita ta bi mijin nan nata tare suka yi hijira suka bar wannan mutane nasu, tunda yake har an faɗa an hakaito cewa ‘yar uwarsa ce wadda take ta jini. To ta bi shi, ita ma ta sadaukar da addininta domin me? Ta sadaukar da al'ummar ta, afwan, domin ta ɗaukaka addininta, domin ta tsira da addininta. To sai Allah ya ambaci zuriyarsu a nan tare su su biyu, saboda su biyu suka yi wannan aiki ɗin. Sai ba ambaci Ismail ba saboda mahaifiyarsa ita sai daga baya aka aure ta. Nan tunda da ita da shi suka yi aikin, sai aka ambace su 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 biyu, kuma aka ba su sakamakon su su biyu a tare. Amma wancan Ismail, tunda yake shi dan Hajara ne alaihi salatu wassalam, sai ambace shi a wani guri, tunda nan ana magana gwagwarmayar da a wadda yi ne da mahaifinsa da kuma al'ummarsu da yanda suka ƙaurace musu. Yan uwa, idan muka yi lura za mu ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya rattaba, ya jeranta sakamakon da ya mawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sakamako wanda yake tun daga nan duniya ba a ƙyale shi ba. Allah Maɗaukakin Sarki a nan duniya ya azurta shi da ni'ima wadda take mai daɗi, mai garɗi. Allah ya azurta shi da 'ya'ya, 'ya'ya nagartattu, nagartan ma ba kowace irin nagarta ba, nagarta wadda take ta annabta. A ranar gobe kiyama kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta su da kyakkyawan sakamako.
Wannan sai ya zamanto cewa ni'imomin nan guda biyu sun haɗu sun ba da ma'anar waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, domin ba a maka kyakkyawan ambato da yabo sai ka zamanto cewa Allah ya baka nagartar wadda take hakikatan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya maka zaɓen zaɓen wanda yake ba ma wa ma'abuta kallon ka da jin labarin ka cewa eh, lallai wannan nagartacce ne. To kuma sanda nagarta ta samu, sai a samu kyakkyawan ambato ƙari akan abin da yake Allah ya riga maɗaukakin sarki ya tabbatarwa da wannan bawa, kuma da shi ne ake samun waɗannan ni'imomi guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na malama, mu je kisa ta gaba.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya gama magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sannan ya ambaci sulalarsa wadda ita ce Ishaqa da Yaqub, sai ya ɗauko mana misali na cikin wannan sulala ta Annabi Yaqub wanda shine Musa alaihi salatu wassalam. Kuma a cikin zuriyar gabaki ɗaya, a cikin jerin annabawan nan waɗanda suke bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka sai ya zamanto kamisal, misali ne na irin ɗaukaka sha'anin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa wannan zuriya. Da haka bara a ɗaukin an tashi buga misali, ana farawa da mai muhimmanci, ana farawa da mai daraja, ana farawa da mai babban matsayi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara ambaton misalin dawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce wazkur fil kitabi Musa, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa a cikin Alƙur'ani, ka bayyana mu wa mutanen kam. Allah ya ce innahu kana mukhlasa, lallai kan Annabi Musa ya kasance zaɓaɓɓen bawa ne daga cikin bayin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. Innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya, kamar yadda ya kasance manzo ne kuma annabi ne. Malamai masu karatun Alƙur'ani ko ana karanta wannan kalma ta mukhlasa ta fuskoki guda biyu. Wasu suna karanta ta da mukhlasa, wasu kuma suna karanta ta da mukhlisa, innahu kana mukhlisa wa kana rasulan nabiyya. A faɗin mukhlasa sai ya zamanto ana karanta ta da lamun ɗin ta zamanto maftuha kenan, ko an yi mata fatha, sai ya zamanto ya zo da siga ta ismul maf'ul, cewa Annabi Musa zaɓaɓɓe ne, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, ya tantance shi a cikin jinsin mutane, sai ya sanya shi ya zamanto manzo kuma annabi. Khalisan min ad-darasi, kamar yadda malamai da dama suke fassarawa, cewa ya zamanto tsarkakakke daga duk wata dauɗa, daga duk wani datti wanda yake sunansa saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan ya dace da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Allah ya gaya ma wa Annabi Musa cewa ya zaɓe shi ya zamanto zaɓaɓɓe daga cikin mutane ta hanyar me? Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa a matsayin manzo, kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi. Kuma irin wannan wajahin na wannan ƙira'a sai ya zamanto irin shi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar, da can Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa, subhanallah, falladina, subhanallah, ayar ta kubce mu. Ahammu shay'in dai mukhlasan tana nufin me? Zaɓaɓɓe, bi wannan ma'anar. Da wajahin kuma mukhlisa, idan an karanta shi da innahu kana mukhlisa, sai ya zamanto shi mai tsantsanta ibada ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana baya haɗa Allah da wani a cikin bauta, baya shirka. Hasha lil anbiya'i an yakunu ashraku billahi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake annabawansa da su zamanto sun yi shirka. Baya riya, baya jiyar da aikinsa, baya yi dan a gani. Da haka lokacin da ya zamanto Annabi Musa ya siffantu da wannan sifa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi da ita, innahu kana mukhlisa. Sai zamanto a nan gurin mukhlisan ta zamanto ismul fa'il, kuma a haka sai ya zamanto ya ƙara tabbatarwa kuma ya hau irin wannan ma'ana wa ma umiru Illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Kace da su, Ubangiji na kadai Allah madaukakin sarki shi zan bauta muwa, ina mai tsantsanta ibada ta gare shi, ina mai tsarkake ibada ta in nufaci Allah madaukakin sarki kadai da ita. Da haka a wannan shine ma'anar da za a samu ta fuskokin nan guda biyu, kuma wannan baya rushe kowace a ciki, kowace tana ƙarfafa kowace, kamar yadda al'allama Abdurrahman Sa'di rahmatullahi alaihi yake cewa al-ma'anayani mutalazimani, ma'anonin nan guda biyu suna lazimta junansu. Ma'ana an samu wannan za a samu wannan, an samu wannan za a samu waccan. Yace fa inna Allah akhlasahu li ikhlasihi, Allah madaukakin sarki ya zaɓe sa, ya zamanto zaɓaɓɓe domin ya zamanto ya tsantsanta bautarsa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa ikhlasuhu mujibul listikhlasihi, kamar yadda tsantsanta ibadarsa ga Allah Maɗaukakin sarki tana lazanta mu yadda cewa shi zaɓaɓɓe ne, domin ba wanda zai dace da yin ikhlasi sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. Wa ajallu halatin yusafu biha al-abd, mafi girman matsayi, mafi girman yanayi da za a yi mawa bawa wasafi da shi shine al-ikhlasu minhu, ya zamanto shi ne tsantsanta ibadarsa ne ga Allah Maɗaukakin sarki, wal istikhlasu min rabbih, sannan ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi ne, ya zamanto daga cikin zaɓaɓɓu a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka dai innahu kana mukhlasa ko innahu kana mukhlisa duka yana ba da ma'anar cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wani nagartaccen bawa ne, domin Allah ya zaɓe shi, domin shi kuma ya tsantsanta ibadarsa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa kana rasulan nabiyya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma ya kasance manzo ne kuma annabi ne. Allah ya ɗauko shi ga jinsin Banu Isra'il, sannan kuma ya zamanto annabi ne wanda yake maɗaukakin daraja, annabi ne wanda yake mai babban matsayi, annabi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake masa wahayi, annabi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da shi kamar yadda za mu ji a nan gaba. A wannan gaba dole ba za mu wuce ta ba sai mun yi magana akan menene bambancin da yake tsakanin ar-rasul da annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu kana rasulan nabiyya. Kar wani ya ce to ai maimai annabi ai manzo ne, manzo annabi ne. A'a, malamai suka ce wannan irin akafin da aka yi ya nuna cewa akwai bambanci, domin da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita a cikin Alƙur'ani akwai abin da ake so a ƙara isarwa na ma'ana. To amma gurin bambance menene bambancin da yake tsakanin da ar-rasul da annabi, malamai suna da fiskoki daban-daban da suka yi ƙoƙarin kawo wannan bambanci ɗin. Kusan za mu iya cewa saɓani, domin wasu suna cewa annabi man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit tabligh, wai shi annabi shine wanda an yi masa wahayi amma ba a bashi umarnin cewa ya isar da wannan saƙon wahayin da aka yi masa ba. Shi kuma ar-rasul shine man uhiya ilaihi wa umira bit tabligh, shine wanda an yi masa wahayi to amma kuma an ba sa umarnin ya isar da wannan saƙon. Kun ga duk biyu sun haɗu a ne an musu wahayi, amma annabi ba a ce ya isar ba, shi kuma manzo an ce ya isar. Al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya nuna ko ya kuskurantar da wannan ra'ayi, inda ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna. Ya kafa hujja da wannan ayar da Allah madaukakin sarki ke cewa ga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba mu aiko gabaninka ba manzo ko annabi face mun ce da shi ko face kaza da kaza ya faru a cikin wanda mahallin shahid din shine wa ma arsalna. Malai ce inda ba aiko annabi aka yi don ya isar ba da Allah bai ce wa ma arsalna ba, domin duk inda aka yi aiki akwai wanda za a kai wa aiken. Haka nan ba zan baki abinci ungo riƙe wannan je ki kai sai in yi shiru, ban gaya miki inda za ki kai ba, ban ce miki suwa za ki bawa ba, ba zai yiwu wannan bai zamanto aike ba, ya zamanto wani abu ne daban. To tunda Allah ya ce wa ma arsalna, ba mu aiko ba, ya nuna shi ma annabi aiko sa akai. Ra'ayi na biyu suka ce annabi huwa allazi ra'a fi an-nawmi kaunahu rasulan aw akhbarahu ahadun min ar-rusuli bi annahu rasul. Wai shi annabi shine wanda bacci yayi mafarki a cikin baccinsa sai aka ce da shi ko ake nuna masa cewa a cikin mafarkinsa shi annabi ne, ko kuma wani daga cikin manzanni ya gaya masa cewa shi ɗan saƙon Allah Maɗaukakin sarki ne. Domin mafarkin annabawa gaskiya ne, kar wata ta ce irin mafarkinta kawai mu je shi ya mata wasa ya gaya mata wani abu. A'a, mafarkin annabawa gaskiya ne kamar yadda yake a cikin hadisi ingantacce da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Da haka a gurinsu annabi shine wanda a mafarki ya samu annabtar, ko wani cikin annaba manzanni ya gaya mishi cewa kai ɗan saƙon Allah ne. Amma shi manzo shi kuma shine wanda mala'ika ya kawo masa saƙon a zahiri ba tare da kasancewa a cikin bacci ba. Da haka kun game sun sha bamban, wancan a bacci ko a labari, wannan kuma a zahiri. Ra'ayi na uku suka ce annabi shine wanda yake an aiko shi domin ya zamanto ya tabbatar da shari'ar annabin ko manzon da yake ya gabace sa. Suka kawo hujja da hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi a cikin littafin su daga Abi Huraira radiyallahu an, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, jinsi ko al'ummar banu Isra'il annabawa sun kasance su ne suke jagorantar su, su ne suke shugabantar su. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabi, duk sanda ya zamanto wani annabi ya kau, Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya zamanto an halifantar da wani annabi ɗin bayan shi. Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa kanu idza zahara fihim fasadun ba'atha Allahu lahum nabiyyan yuqimu lahum amrahum wa yuzilu ma ghayyaru min ahkamit tawra. Sun kasance idan wani fasadi ya bayyana a cikin su, idan wata barna ta zamanto ta bayyana a cikin wannan al'umma ta banu Isra'il, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma aiko musu da annabi wanda yake zai zo ya ƙara tabbatar da abin da suka kasance sun gurɓata wanda yake a daidaitacciyar attaura da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Musa da ita. Sai wannan ya nuna ashe wani ya tafi wani ya zo, amma duka suna aiki da me? Da attaura. Shi sa masu wannan ra'ayin suka ce annabi yana ƙara tabbatar da abin da yake ya gabata ne na saƙon manzo da ya gabace shi, kuma yana aiki da shari'arsa ne da littafinsa ba tare da ya zamanto shi yana da wani abu na daban ba. Sai suka ce shi kuma war rasul man uhiya bi shar'in jadid, shi manzo shine wanda ake masa wahayi da sabuwar shari'a, ta iya yiwa sabon littafi, sababbin hukunce-hukunce. Ra'ayi na huɗu, kamar da yadda Al'aini yake faɗa, ya ce annabiyu man bu'itha li tablighi alwahyi mutlaqa sawa'un bi kitabin aw bila kitab. In an ce annabi ana nufin wanda ya zo domin ya isar da saƙon wahayi da ake masa, an aiko mai littafi ko ba aiko mai bai. Buga misali da Yusha bin Nun, ya ce kamar Yusha alaihi salatu wassalam. Amma rasul man bu'itha li tablighi al-mahyi wa ma'ahu kitab, shi kuma manzo shine wanda an aiko shi domin ya isar da wahayi kuma a tare da shi akwai littafi. Kina a wannan ra'ayin sai zamanto annabi ta iya yiwuwa ya zamanto yana da littafi, ta iya yiwuwa ya zamanto bayi da littafi, amma manzo tabbas akwai littafi a tare da shi. Ko wanda kuma suka ce a'a, an shi annabi shine wanda aka aiko shi zuwa ga muminai. Waɗansu mutane ne suna rayuwa a ƙarƙashin wani manzo, wannan manzo Allah ya karɓi rayuwar shi, sai ya zamanto suna aiki da shari'ar wannan manzo ɗin da suke a kanta. To amma kuma yau da gobe sai wasu abubuwa suka yi rauni a cikin wannan al'umma, sai Allah ya sake aiko annabi domin ya zamanto ya ƙara tabbatar da abin da manzo yake a kansa, ya farfado da wannan al'umma ɗin. Amma shi manzo in an tashi aiko shi, ana aiko shi ne zuwa ga mushrikai, zuwa ga kafirai waɗanda suke ba su ma yadda da Allah ba, ba sa bauta wa Allah, kullum cikin shirka suke, to sai a aiko musu manzo. Amma shi annabi ana aiko shi ne zuwa ga wanda dama sun yi imani, sai dai a ƙara tabbatar da su akan imaninsu. Wannan kaɗan kenan daga cikin ra'ayiyyuka da malamai suka faffaɗa na abin da ya shafi menene ma'anar annabi, menene ma'anar manzo, kuma da bambance da bambancen da yake tsakanin su. Amma jumhurin malamai sun fi tafiya akan cewa annabiyu huwa man uhiya ilaihi min Allah wa lam yu'mar bit tabligh. Manzo annabi shine wanda Allah madaukakin sarki yayi masa wahayi, amma kuma ba a yi masa umarni da ya isar da wannan wahayi ba. War rasul huwa man uhiya ilaihi wa umira bit tabligh, shi da yake mai isarwa din. Da dama daga cikin malamai sun fi tafiya akan wannan ra'ayin. Kuma do a ƙarshe dai bambancin nasu za mu ga cewa shi dai yana ba da saƙo a ƙarshe, kullu rasulin nabi, duk inda aka samu manzo to ya zamanto manzo ne, annabi ne ƙari da manzanci, amma ba kowane annabi ba ne ba manzo. Da haka sai ya zamanto kamar ar-rasulu a'ammu minan annabi, cewa ar-risala a'ammu minan nubuwa, sai ya zamanto manzo ya fi game ma'anar, shi an mai wahayi kuma ya isar.
Sa'ilin da shi kuma annabi an mishi wahayi amma babu umarnin isarwa. Kamar yadda na faɗa, mas'ala ce khilafiyya mai girman gaske, kuma Allah ya sani na ɗauki lokaci kafin iya taƙaice mana wannan magana, domin duk sanda za a yi wannan magana za ga malamai suna hakaito maganganu masu faɗi masu yawan gaske. Ɗaliban ilimi za su iya komawa su bibiya domin ya zamanto sun ƙara samun fa'ida da kuma ilimi a kai. Da haka dai mu sani cewa da annubuwa da risala akwai bambancin da yake a tsakaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ma wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wannan matsayi ɗin guda biyu, na cewa Allah ya aiko sa a matsayin manzo, har ma ya zamanto cikin mafiya matsayi a cikin su, ulul azmi minar rusul, waɗannan manzanni guda biyar. Kuma sannan ya aiko masa littafi nasa na musamman, kuma yana nan dai akan tafarkin waɗanda suka gabace sa na daga annabawan Allah Maɗaukakin sarki da manzanni, na kira zuwa ga kaɗaita mawa Allah Maɗaukakin sarki bauta ba tare da an haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da adireshi na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kasancewarsa mai ikhlasi, mai kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, kuma zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu, sannan kuma manzo ne kuma annabi ne. Sai Allah ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Allah Maɗaukakin sarki yanzu ya zaɓi wata gaba cikin tarihin Annabi Musa ɗin, zai ba da labari game da abin da yake ya shafe sa. Ya ce kuma muka kira shi daga gefen Turi Saina, shine at-tur, janibi turil aymani, wa qarrabnahu najiya, kuma muka kusanto shi ya zamanto mai ganawa ne da mu, ganawa wadda take ta musamman. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji kira. Wannan kira daga wa? Daga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake ya yi mishi shi na musamman. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce ai min janibihi al-ayman min Musa hina dhahaba yabtaghi min tilka an-nari jazwa. Yaushe ne Allah ya masa wannan kira? Shine lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, ya nuface shi da cewa ya tafi zuwa ga gefen wannan dutse ɗin da ya hango wuta, ya zamanto yana buƙatar ya kawo garwashi daga wannan wutar. Fara'aha taluhu fa qasadaha fa wajadaha fi janibi turi al-ayman minhu inda shati'il wadi, a gefen kwarin wannan dutse ɗin ta ɓangaren daman Annabi Musa, domin ba za a ce daman dutse ba kamar yadda Ashinqiti rahmatullahi alaihi ya faɗa. Ya ce saboda me? Ai dutse ba yi da dama ba yi da hagu, kai ne lokacin da ka nuface shi zaka ga a daman ka yake ko a hagun ka yake, amma shi ba yi da dama ba yi da hagu. Don haka Annabi Musa ya hangi wuta. Lokacin da ya hangi wannan wutar ya tafi domin ya taho da ko dai ya zamanto ya samu ya haɗu da wasu mutane a wannan gurin, ko kuma domin ya samo wani labari, domin in an ce labari an hango wuta tana ce an je ne a gani su waye a gurin, me yake aukuwa, me yake faruwa. To sai ya tafi, ko kuma ya samo garwashi domin ya kawo ma wa iyalansa ya zamanto sun sami ɗumi daga wannan garwashi ɗin. A daidai kwari ta ɓangaren damansa Allah Maɗaukakin sarki ya kirare shi. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin min an-nar la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shati'i al-wadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Allah Maɗaukakin sarki ya mishi kiran, ya kira shi, ya ambace shi, kamar yadda ya ce falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, har zuwa ƙarshen ayoyi. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa nadainahu min janibi turi al ayman, kuma muka kira shi daga gefen damansa na wannan dutse ɗin da ya zo. Wa qarrabnahu najiya, kuma muka kusanto shi ya zamanto yana mai ganawa da mu, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wani gurin wa kallama Allah Musa taklima, Ubangijinka ya yi magana da Musa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da Annabi Musa magana ta gaske, magana ta haƙiƙatan da za a jiyar da ma'aboci sauti ya ji kuma ya ba da amsar abin da wannan sauti ya ƙunsa. Wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma muka yi masa kyautayi daga gare mu, muka sanya ya zamanto ɗan uwansa Haruna ya zamanto annabi ne.
Ya zamanto a tare da shi. Kuma wannan ya zamanto bayan Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci Annabi Musa alaihi salatu wasalam da roƙon Allah ya masa arzikin waziri daga cikin ƴan uwansa, inda ya ce waj'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. Sai Allah ya ce me? Qala qad utita su'laka ya Musa, abin da ka roƙa ɗin nan an baka, abin da ka nema a gurin Allah Maɗaukakin sarki an biya maka buƙatar ka. Can ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ya roƙa Allah, ga ɗan uwana Haruna ya fi ni fasahar harshe, ya fi ni iya bayani, ya fi ni faɗa a fahimta, Allah ka aiko shi shi ma ya zamanto mi tare da ni a cikin wannan nauyi da ka ɗora muku, wannan saƙo da zan isar mawa wannan al'umma ta Banu Isra'il da Allah ya aiko su zuwa gare shi. Sai Allah ya ce qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. To a daidai wannan gaba dole mu yi ƙoƙari mu tattare maganar mu tsaya a nan. Gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya, sai mu ɗora da jin waɗanne darussa za mu fita da shi a waɗannan gaɓoɓi taƙaitattu da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai kuma mu shiga zuwa ga misal Annabi Ismail alaihi salatu wassalam da abin da take kunshe da shi, ko in ce ambaton Annabi Ismail da sauran annabawa da za mu ji a cikin wannan sura mai albarka, Surat Maryam. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, abin da muka faɗa na daidai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya baki ɗaya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma na kuskure ko raunin fahimta ko tuntuɓen harshe Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.